Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kamar yadda kafa yaɗa labarai ta Almayadin da Radio Faransa International su ma sun kawo, ta bayyana cewa za ta sa haraji akan kebul wanda ya bi ta ƙarƙashin ruwa ta mashigar Hormuz. Wannan kebul ɗin da ya zamo kebul na hada-hadar duniya, wanda a resolution a cikin dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya ta 1982, an ba wa ƙasa ikon mallakar duk wani abu da ya shafi ya ratsa ta ruwan ƙasarta, za ta iya neman haraji ko kuma a biya ta haƙƙi a matsayinta na ƙasa. Jamhuriyar Musulunci tuntuni wannan kebul ɗin ya ratso ta ƙasarta kuma ba ta ansa ko naira 5, haka take ƙyalewa al'ummomin duniya suke amfani da wannan kebul ɗin. Wannan kebul ɗin da ake hada-hada ta duniya ta ƙarƙashin shi, ana hada-hada sama da dala tiriliyan 10, kamar yadda rahotanni na ɓangaren kasuwanci da ya shafi harkokin kasuwanci na yau da kullum da ake hada-hada ya bayyana. Ana hada-hada sama da dala tiriliyan 10 a kullum. Jamhuriyar Musulunci ta bayyana cewa kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa doka a dokance cewa za ta iya neman wannan haƙƙi, to za ta fara ansa haraji na wannan kebul ɗin da suka ratso ta mashigar Hormuz domin ya zamo an daɗa wadata ƙasa. To alhamdulillah, daman ai Iran ɗin yau ba ta jiya ce ba, duk wani haƙƙi naku kawai duniya ta canja a sakan muku. Kawai duk wani abu na haƙƙin Iran to da ta ƙyale, amma yanzu dole a biya ta, in ba haka ba kuma ta datsa wannan kebul ɗin. Kebul da ya haɗa hada-hadar duniya gaba ɗaya. Allah ya ci gaba da bamu nasara. Wannan rahoton da ke fitowa, ƙasar Kurociya ta bi ta bakin shugaban ƙasar ta dakatar da jakadan ƙasar Isra'ila daga shigowa ƙasarta. Ma'ana ta dakatar da abin da ya shafi jakadanci da take da shi da Isra'ila. Wannan ƙiyayya ta Isra'ila da take daɗa yaɗuwa a ƙasashen Turai, musamman al'ummomin ƙasashen da suka nuna ba sa buƙata. To ga Croatia ita ma ta bi sawun Spain. Ta Spain daman tuntuni ta dakatar da jakadan Isra'ila, to ga ƙasar Croatia ita ma yanzu ta bi sau. Labari na ƙasa, Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya isa ƙasar China domin kunce ƙulle-ƙullen da Trump ya ƙulla. Zai warware wa'innan ƙulle-ƙullen da aka riga aka ƙulla. Daman ƙulle-ƙulle wani ƙulli aka ƙulla, ya zo ya dawo da borin kunya. Ya haɗa duk wasu jigajigan duniya tun daga kan mai kuɗin duniya Elon Musk da kuma masu kamfanin Facebook ne, duk wasu jigajigai da Amurka take takama da su ba wanda ba a haɗa ba. To amma sun je sun dawo da ba cimma manufa ko guda ɗaya, sai borin kunya. To muna fatan da Allah ya kai Putin lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Dama ya ce in ya dawo akwai atisaye da zai yi na makaman nukiliya, missile masu makaman nukiliya zai yi atisayen su, ya bayyana wa duniya. To Allah ya ci gaba da bamu nasara. A cikin jawabai da yake a fadar White House, Trump ya bayyana cewa a ziyarori da ake tambaya, to ai ga Putin ya je China kuma za a iya shirya wani abu na taimakon Iran ko abin da ya shafi makamai da sauransu. To a cikin jawaban da Trump ya bayyana cewa China ta tabbatar mai bata tura makami ko ɗaya ba ƙasar Iran. Kuma China ta mai alƙawarin cewa ba za ta tura wani makami ba Iran. Kuma alƙawari ne mai kyau na gaskiya, kuma shugaban ƙasar China ba zai ƙarya ba. Ya san shi maƙaryaci ne kenan. In wasu sun faɗa ya san gaskiya za su faɗa, amma shi ya kamata dama a bashi shugaban maƙaryata, Nobel na maƙaryata lamba ɗaya, Trump. To a cikin dai jawaban ya bayyana cewa daman dai China ta ƙaryata cewa ta ɗebi makamai ta kai Iran, kamar yadda suka yi ta zargi kwanakin baya cewa ai China ta kakkai makamai Iran. To wannan mu abin godiya ga Allah ne gaskiya. Iran ita kaɗai take dukan su, kuma ƙira cikin gida da ita ta yi musu wannan duka, dukan da kuma suke tsoron dawowa domin sun san azabar da suka ji. Iya dai tarwatsa bes bes ɗinsu da suke takama da su, iya shi wanda Iran ta yi guda takwas, to ya isa darasi gare su. Allah ya ci gaba da bamu nasara. Labari na biyu kuma, FIFA ta yi banin ɗin masu adawa da gwamnatin Musulunci ta Iran cewa a wasannin da za a gudanar an haramta ɗaga wannan tuta da take alamta yaran Shah Reza Pahlavi, wannan ɗan tsohon sarki wanda yake so ya zamo an kori gwamnatin Musulunci an ba shi gwamnatin ƙasa. To an tsara Amurka da taimakon Yahudawan Amurka sun yi tsara cewa to fa za su ƙirƙiri wanda za su ringa ɗaga tutocin nan ana adawa da tsarin gwamnatin Iran.
Wannan ya sa ita kuma hukumar FIFA ta bayyana cewa ta haramta ɗaga wannan tutar, kuma duk wanda ya ɗaga a filin wasa to zai fuskanci hukunci. Tutar da aka yadda a ɗaga ita ce ta ƙasar Iran ta jam'iyyar ta jagorancin addini wadda take ɗauke da Allahu. Wannan mai Allahu ɗin nan, tutar dai da muka sani ta tutar musulunci ta Iran, ba mai hoton wannan ɗan zakin ba da na gan shi yanzu ya rame, da wuya yunwa ba za ta kashe wannan zakin ba, domin ba zai iya ansan mulkin ƙasar nan ba. To FIFA dai ta yi banin wannan wasanni da za a fara a Amurka da Canada da Mexico. Ina tunanin wata mai kama za a fara wannan wasanni. To Allah ya ba wa Iran nasara, Allah kuma ya ci gaba da taimakonta a dukkan harkoki da ta sa gaba.
Shugaban ƙasar Rasha ya ziyarci birnin Beijing a yau ɗin nan, shi ma ya tafi ziyara ce ta kwana 2 wanda ba a bayyana cewa zai tafiya sai bayan lokaci ya riga ya yi abin ga, saboda dangantaka da ke cikin ƙasashen tsakanin ƙasashen mai tsananin ƙarfi da kuma abubuwan su suna yin su a cikin sirri. Lalle ya tafi, kuma an ce ziyara zai yi ta kwana 2 inda za su tattauna abubuwa da yawa. Ƙasa da sati guda kenan da hitowa wancan shugaban Amerika, anda suna cikin manya-manyan waɗanda suke ƙalubalanta a Rasha. Tsakaninsu da Rasha dai babu jituwa, wanda duk yaƙe-yaƙe da ake yi kowa yana da ɓangare da shi ke kama ma saboda rashin jituwarsu, kuma ba sa iya yin gaba da gaba saboda kowa ya san gidan kowa akwai mutuwa. Allah dai ya kyauta. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ba da miliyar 6 don a gyara fuskan jakadansu a Amurka. Miliyar 6 na dolar. Bi ma'ana ai ta yi masa kamfen, ana tarurruka, ana nuna mutumin kirki na, a ba 'yan jaridu su yi rubuce-rubuce, a rarraba sarwa. A yi ta dai cewa ya yi kaza, shine kaza, shine kaza, don a gyara sunan shi ɗai miliyar 6 na dolar. An kace wai masu yana cin nama, to Allah da ya kyauta. Hukumar Jeka na ta Gaza wanda Turawa sun ka naɗa watannin baya sun ce suna buƙatan kuɗi sama da miliyar 1 don su gina Gaza. Ba mu san yaushe za su gina ta ba. Isra'ila tana ci gaba da rushe ta ko kullum, ko yau an yi kashe-kashe. Wannan dai hukumar lafiya ta duniya kenan take nuna damuwarta akan yadda wannan bala'in corona yake yaɗuwa kamar wutar daji, kuma yana kisa sosai, musamman a can dai Congo, duk da ya kai har Uganda. Allah dai ya sauka. Sai dai an ce duk da bala'in wannan corona shi ba yaɗuwa cikin iska. Ba yaɗuwa cikin iska kamar yadda irin su majina da sauran abubuwa suke yi wanda kamar iska ne. Shi sai dai an samu wani ko taɓin jiki ko harkan mawanka ko irin waɗannan abubuwa dai ta wannan ɓangare ake iya ɗaukar shi. Allah kuma ya ka sauƙi cikin wannan annoba. Shugaban ƙasar Amurka labarin da ya faɗi jiya yana kama da gaskiya. Bayan ya ce jiya za su kai ma Iran hari, kuma ya sake ce sun janye. Da wannan bidiyo da kuke gani shine Alkahiratul Ikhbariya sun ka yi ƙarin haske akan janyewa da ke ya jinkirta kaiwa hari, saboda labarin yana ta yawo tun jiya. To ba mu iya kawo shi saboda Donald Trump yana iya cewa abu kuma sai abin ya bayyana, abin da ya faɗa ya zamo ya yi wani abu wanda ba shi ne ba. Amma tun da tun jiya na ce za su kai harin, kuma gashi an kai yau, kenan da gaske dai nan ya janya. Kuma a ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan yaƙi, musamman waɗannan kwanuka da ake cikin harkokin hajji. Tashin hankali a wannan yanki zai iya kawo mana gagarumar matsala. Wannan bidiyo da na turo da Alƙahiratul Ikbariya da ma duk sauran jaridu sun ka wallafa shi birjik, wani hari ne na ta'addanci an ka kai a gabashin birnin Dimashq na ƙasar Suriya, bi ma'ana wata mota ce an ka sa abubuwan fashewa ta zo ta fashe kuma ta yi barna wajen wurin bincike inda sojoji masu bincike suke. Allah da ya kyauta. Ƙasar Suriya tun lokacin kifar da gwamnatin Bashar al-Assad su ma suna fuskantar irin waɗannan abubuwa na 'yan sare kanoke ɗin nan. Bayanai masu fitowa sun tabbatar da cewa Isra'ila tana amfani da sararin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wajen kai hare-hare a Iran. Yadda dai kuke gani a cikin wannan zane, Isra'ila suna amfani da Imarat, wanda ai kun ji kwanakin baya an ce har Netanyahu ya taɓa zuwa can. To wannan da yana cikin abubuwa da sun kasa Iran ta tsananta kai ma wannan ƙasa hare-hare lokacin da ake cikin wannan rikici. Wanda ko yanzu tana cikin jagororin ƙasar, suna cikin masu hasa wuta cewa ya kamata in an kashe maciji a sare kai, ya kamata a yi isti'nafi a ƙaƙƙara wannan yaƙi da ake yi da Iran.
Ga an kai Iran ƙasa. To Allah dai ya sauka. Kun san an kace wai wanda ya faɗa ruwa ko takobi ya samu kama shi kai ballantana ya biya. To irin waɗannan shiga cikin tsanani ke sa wani bi sai sun yi hulɗa da waɗannan miyagun mutanen Yahudawa, waɗanda kowa ya sani Yahudawa nan gurin su, su ma ba don su bar su ba ne. Ba don su bar su ba ne, in sun ka samu dama gare su za su koma, kuma kowa ya san da wannan. Allah dai ya sauka. Isra'ila ta mamaye murabba'in kilomitar 1000 tsakanin ƙasashe guda uku, tsakanin Lebanon da Syria da kuma Palestine. An ka fara yaƙe-yaƙen nan zuwa yanzu na da baya bayan na lissafta Oktobar ɗin nan zuwa yanzu. Allah da ya sauka. To wani harin ta'addanci da an ka kai wasu 'yan uwa a masallaci a Amurka a yankin California jiya ya sa mutum biyar sun rasa rayukansu. Da fatan Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. So kuma waɗanda sun kai wannan aika-aika, Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa. 'Yan uwa, wannan dai shine shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, inda yake kira ga Turai cewa ya kamata Turai ta dibe su a sa su cikin tarayyar Turai. Turai ba su yadda. Musamman kwana biyun ga cikin tashin hankali da ake, wanda Ukraine sun ka kai ma Rasha hari da jirgi 600, Rasha ta kakkaɓo 556, sarwa kuma sun ka fada sun kai barna, su ma Rasha sun kai musu 500 da wani abu sun ka sake da kuma wasu rokoki. Su ma jiya da dare Ukraine sun sake sun kai ma Rasha hare-hare. Kenan yau dare na da Rasha kuma za ta sake mai da martani. Wanda in irin waɗannan abubuwa ana ci gaba da yin su, to komi na iya faruwa. Saboda duk lokacin da kake faɗa da wanda ya fi ƙarfinka, in ya buga ka buga, in ya buga ka buga, in ya ji ciwo to zai iya yi ma bugu wanda yake iya illata ka. Wannan dai ita ce shugaban ƙasar Ireland take cewa tana nuna damuwarta akan 'yar uwarta, uwa ɗaya uba ɗaya, wadda take cikin waɗanda Isra'ila ta kame wajen waɗanda sun ka tahi 'yan gwagwarmaya da sun ka tahi don su buɗe takunkumin zalunci da Isra'ila ta sama 'yan uwa na Palestine. To akwai 'yar uwarta a ciki, take abin yana damunta, in kuma ta tuna cewa ta tafi ne don neman inci da kuma tallafa ma masu rauni, take sai hankalinta ya kwanta. Amma dai 'yar uwarta tana kame, waɗanda sojojin Isra'ila na ruwa sun riga ya sun kame mutanen nan, cewa abin da suke so sai suna so su kai mai 'yan ta'adda abinci ne. Allah subhanahu wa ta'ala da ya kyauta, kuma Allah ya kama Palestine ɗauki, ya kama na baki ɗaya.
Ba ɗan Shi'a ne yake cewa da Sayyidina Ali ko na Fadima ko Sayyidina Hassan ko Sayyidina Usaini, ya ce musu an faɗi sunansu ya ce musu alaihi salamu ko alaihi salamu. Ba ɗan Shi'a ne kaɗai yake faɗa ba. Abu ne da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma mas'ala ce da aka samu siyasar addini, wasu daga malaman musulunci suka ce ba a faɗa ba, a bar wa annabawa. Wasu daga malaman addini kuma suka ce sai an faɗa. Daga cikin malaman addinin da suke faɗa akwai Malam Bukhari. Idan a sunna aka ɗauko Sahihul Bukhari aka ajiye, akwai wanda yake tantamar wani abu? Ko shi ma Sahihul Bukhari shi'anci ne? Jama'a, kullum muna gaya muku, wannan siyasar ta Shi'a sunna ta cutar da musulunci kuma tana kan cutar da musulunci. Da an zo da wani abu mai dukkan sa abin in aka jingina shi da shi'anci a inda sunna ta fi yawa, to shikenan sai a kyamaci abin dukkan sa fa. A inda kuma sunnanci ya fi yawa, dukkan abin aka jingina shi da sunnanci sai kuma abin a kyamace shi. Wallahi jama'a, wannan siyasa ce kawai, ka guje ta. Me za ka yi ka faranta wa Allah shi za ka laluba. Me za ka yi ka faranta ma aikin Allah shi za ka laluba. Amma bari in baku assignment. Duk inda aka tambaya Annabi ya zami ma salati, ka je ka duba ya yayi. Qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ko wa ala ali Muhammad. Kansa ya ce ayi wa salati da alayensa. Dan Allah jama'a, dan Allah. Annabi da kansa da aka saukar da ayat salati, aka ce ya za yi salati, ya ce ku ce Allah ya mun salati ya wa alayena. Su wane ne alayensa? Duk magana da zaka faɗa an ganta an ji, ƙarshe dai sai ka dawo ingantaccen hadisi. Da Annabi ya lulluɓe su su biyar ɗin nan, da Annabi da Sayyidina Ali da Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein da Nana Fatima, ya ce Allahumma haula'i ahla baiti. Matarsa za ta shigo, ya ce tsaya inda kike, baki a cikin nan. Nan duk duniyar musulunci an san shi a littafanmu na sunna. Wannan ma shi'anci ne.
Da an so kyamar abu sai a ce shi'anci, a hana mutane fahimtar ilimi, a hana mutane fahimtar addinin musulunci. Daga kuma wannan a dinga kyamar su 'ya'yan annabin. Wannan ce ta sa a da da aka yi siyasa aka dinga bin 'ya'yan annabi ana yankawa. Wannan ce ta sa aka kore su daga inda aka kore su, suka ƙi yin kimar da ya kamata su yi. Duk arzikin da ake ci na babansu ne. Wanda ni ba zan so a yi wa 'ya'yana haka ba, kai ba za ka so a yi wa 'ya'yanka haka ba, ba za ka so a yi wa zuriyarka haka ba, ni ma ba zan so a yi wa zuriyata haka ba.
To lokaci yayi. A rana in ta fito tafin hannu bai isa tare ta ba, ita ce gaskiya. Ita kuma ƙarya fure take dama ba ta 'ya'ya. Kuma Bahaushe yana cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To an daɗe ana ta faɗa, Nurul Haq tana ta faɗa. Mama Basma tana tunanatawa cewa malaman ɗariƙa, malaman sufaye, ku fito ku yi faɗa gaskiya, kun sani, ku fito ku faɗa jama'a gaskiya. Kun ki, to in ba ku yi ba yara za su taso. To alhamdulillah malamai yanzu sun ɗauka suna yi. To yanzu ba malamai ba, a cikin su ma gashi ne suna faɗa gaskiya. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa alkhairi, gashi nan ya fito ya tsarge ta, ya faɗe ta. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama suke cewa wai ya ce salatu Ibrahima za a yi masa, gashi nan ya faɗa da bakin su a ingantaccen hadisin da ya zo, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wannan shine ingantaccen hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a yi shi. Bacin sakowar wannan aya ta inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya warware wannan nukta, gashi nan dan cikin su ne, malami ne mai gaskiya, dan izala, gashi nan shi ya fito ya faɗi wannan. To ba su ba, yau kiristoci ba sun fito suna amfani da karatun dakta suna baje su, suna kawo musu hujjoji. Zan kawo bidiyon dora shi. Sannan malamin nan ya bayanin cewa ba wai yan shi'a ne kaɗai suke cewa in an ce sai da Fatima alaihi salam, Imam Ali alaihi salam, Imam Hassan alaihi salam, Imam Hussein alaihi salam ba. Yace ba su kaɗai ba ne. In ka ce zaka faɗa haka to ka ƙetare akan abin da umarnin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya maka. Saboda me? Saboda ku kuna ganin cewa ahal baiti ba su kai inda za a faɗa masa haka ba ne. Haka ne? Kuna cewa ahal baiti ba su kai inda za a faɗa masa haka ba ne? Manta cewa ahlul baitin su ne ginshikin addinin? Dan so ne yin magana ta private. Dan wahabiyawa ne wanda ake ta faman duk irin wannan sa'in sa'in dai da su haka. Ya biyo ni wai muke ci magana sai ke cewa wai nace ku kawai kun ba kwa san ahlul baiti saboda kun ɗauka kun ba yan shi'a kun tunkura musu duk abin da kace Imam Hassan, Imam Hussein, Imam Ali, sai da Fatima alaihi salam. A'a, idan an faɗi wannan sai ku ce mutum yan shi'a shikenan, su yan shi'a sun more an tarkata musu ahlul baiti gabaki ɗaya ko a ce a ba su. A'a, ba saboda ahlul baiti ake aka tsani yan shi'a ba ko kuma ake wannan. Nace menene? Nace magana ce guda biyu. Da farko zaka ce ba akan auren mutuwa ko? Nace to Qur'ani ne, Allah ne ya ce ayi shi. Kuma zamanin Annabi an yi shi. Lokacin sai mulki Sayyidina Abubakar an yi shi, Sayyidina Umar ne ya haramta shi. Allah ya halatta, Sayyidina Umar ya haramta. Nace haka ne? Kuma Sayyidina Ali ya faɗa ya ce da ba a hana auren mutu'a ba da ba a sami yawan zinace zinace ba. Da ai shegu da yawa ba a samu shegu ba. Kun gani? Sai kuma me nace na bi ka ce min Qur'anin sa daban ko? Nace to ga bidiyo da yana yawo, ko ni na kashi cikin Nurul Haq sai dai baka Nurul Haq. Ga bidiyo nan yana yawo wanda ga yan Iraq na yan Iran nan suna yi masabaka Qur'ani. Da ka saurara da ba za ka ce haka ba, ko kuma da na san tunaninka ba zai kawo. Karkari dai ka ce wannan karatun Qur'anin da suke yi zaka ce ba irin naka ba ne, bai yi daidai da wanda kai aka koya maka a makaranta ba, ko kuma ba shine Qur'anin Annabi Muhammad da Allah subhanahu wataala ya saka masa ba. Na ce duk wannan shaci faɗi ne kawai, siyasa ta zo ta cakuɗa, kun ɗauki ƙiyayya kun ɗora akan ƴan shi'a. Na ce to lokaci yayi, Allah ya bayyana da gaske su sun zo yanzu ana zuhuri. Sai da Fadima lokacin ta ne, karnin ta ne da na ƴaƴanta. To ba su ba, akwai bidiyon da zan ɗora shi. Fasto ne ya same su ya baje shi, ya amfani da karatun dakta. Kuma wallahi da karatun dakta ya amfani ya baje wannan mutum. Su kansu akwai malamai da yawa da suke amfani da wannan karatun. Dama mu burin mu a fito a fahimci gaskiyar, a gudu tare a tsira tare, a gudu tare a tsira tare bayan Allah. A tafi ga baki ɗaya a je wajen Allah ya karɓa. In da aka bai kana ibada, sallah, kana azumi, wallahi baka je da Allah da Ahlul Bait, wallahi ba ruwan Allah da kai. Wallahi ba ruwan Allah da kai. Ba ruwan Allah da kai, ka riƙe Annabi, ka riƙe Ahlul Bait. Sannan na gaya wannan nace masa kana tsammanin ka tabbe ni abin da yasa nace wai yana cewa nace salatu Ibrahimiyya bata inganta ba, nace bata inganta ba, ba ita Annabi ya ce ai ba. Nace kuma Annabi bai faɗa ya ce ayi ta ba, su ma da suka kirkiro ta din wannan ne yake da suna saboda dalilin, nace saboda dalilin da wacce ce ta inganta ce wacce Sayyidina Ali, wacce Sayyidina Ali ta fi zama tammi akan Islata Ibrahimiyya, saboda kai ka san cewa an Sayyidina Ali shine mafi ilimin ilimi a cikin sahabbai. Dalili Annabi ya ce wa anna madinatul ilm wa Ali babaha. Sannan kana tsammanin akwai wani umarni da Annabi zai bayar da Sayyidina Ali ne bai inganta wani umarnin ba? Kana tsammanin a cikin sahabban Annabi kaf kaf akwai wanda yake biyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda yake bin umarni, akwai wanda ya san addinin manzon Allah kamar sa, akwai wanda zai koya Imam Ali addinin Allah? Kana magana cewa wai da ya je Isra'i an karɓo sallah, shin baka san cewa tun kafin a aiko a yi masa wahayin addinin ba da Imam Ali na Khadija da sai shugaba alaihi salatu wasallam suke sallah ba?
Saboda haka annabi ya san sallah, ya yi sallah tun kafin a je a karɓo ta. Shi ma wannan karatu na kare masa karatu. To abubuwa ne jama'a, gashi nan gashi nan gashi nan a sako da siyasa cikin addinin an cakuɗa. Ga mai fahimta ya fahimta, ga mai ganewa ya gane, lokaci ya riga yayi. Lokaci ya riga yayi. Jama'a ku saurari wannan bawan Allah. Allah ya sa mu dace. To yanzu wani ya jawo hankali na ce ai wannan malamin sufi ne ba malamin izala bane. To alhamdulillah na ji daɗin wannan magana, alhamdulillah. To su ba haka muke so, karatu dukan nan ku fito ku faɗa. Da kun yi shiru kun yi gum da ku bacin kun san karatun nan, kun san inda gaskiya take, kun san siyasa ce aka cika ta a cikin addinin nan. Ku fito ku yi karatu na gaskiya. Ku fito ku yi karatu na gaskiya. Ba kawai irin a bar 'yan shi'a da ɗaukar abu, kaga su yanzu da ke gaskiya ta riga ta bayyana, gashi na abubuwan sai na fitowa. Sufaye ku fito ku faɗi gaskiya, ku fito ku yi karatu. Kamar yadda Mama Basma take faɗa, idan ba ku yi ba to ƙannan ku za su zo, yara ƙanana za su taso, za kuma su binne dukkan abin da aka tone. Saboda haka a zo kawai ai karatu da gaskiya, a yi wa annabi kara, a fito a gaya ana a ɗauke wannan ƙazantar da ake ɗora akan ahlul baiti, a ɗauke wannan abin da aka zo aka yaɓa 'yan shi'a da wannan ƙiyi da aka yi masa, a zo a gaya masa gaskiya, su ne suke daidai, su ne suka tsaya akan koyarwar daidai da daidai ta gidan Imam Ali. Kuma duk sahabai ba wanda ya kai Imam Ali sanin addinin musulunci, ba ne kai sanin abin da dokar Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya kai sanin Qur'ani. In fact shine mai compiling Qur'an. Ku fito ku faɗa, ku fito ku faɗa ayyukan Ahlul Baiti, ku fito ku faɗa su ne imaman nan guda 12 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bi tafarkin su, a bi su, a yi hani da hanin su, a bi umarni da umarnin su, a bi su. Ya ce su ne akan daidai, su ne wanda ka a ce za a sha gaban su, ka a ce za a sha gaban su, ka a ce za a sha gaban su, a bi su. Sun san komai, ko sun san komai. Shine wanda na ƙarshen su Imam Mahdi, Allah ya kama shi lafiya, Allah ya sa muna rabo da zaman a cikin mabiyansa. Ko da jin ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka ji wannan lokacin ka tafi. To saboda haka jama'a ku fito ku yi karatu na gaskiya, akwai haƙƙin al'ummar musulmi a kanku. Akwai haƙƙin al'ummar musulmi a kanku, saboda wanda yake cikin musuluncin ba bai tsira da kafircewa ba, to ina ga wanda bai shigo ba, ba korarsa ake ba. Dakta da yayi wannan karatun, dakta yayi wannan karatun yana yi. Ku fito malaman sufi, sufaye, ku fito ku karatun Allah da Annabi. Yan ɗariƙa ku fito ku karatu, ku karatu yadda ya zo. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka ba mu ikon wucewa lafiya. Assalamu alaikum.